Charlie Kirk, kisan fitaccen ɗan gwagwarmaya ɗan ƙasar Amurka wanda ya tada ƙura a cikin satin da muka yi bankwana da shi. Charlie Kirk ya kasance babban magoyin baya ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, sannan babban magoyin baya ga shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, tare da ayyana goyon baya a fili akan ƙudure-ƙuduren shugabancin ƙasar Amurka, tare da goyon baya ga yaƙin da ƙasar Isra'ila da tallafawa Amurka da suke gudanarwa a yankunan Gaza. Charlie Kirk ya kasance babban mai suka akan shirin nukiliyar ƙasar Iran, tare da nuna goyon bayansa akan hare-haren da ƙasar Amurka ta ƙaddamar a guraren da ake sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Charlie Kirk, fitacce kuma sananne mai nuna ƙiyayya ga baƙaƙen fata da ke ƙasar Amurka. Charlie Kirk shi ne ya ɗabbaka dokar akan gwamnatin ƙasar Amurka ta amince a sahalewa kowane farar fata mallakar bindiga domin kare kansa daga hare-haren da ya ce baƙaƙen fata na ƙaddamarwa akan fararen fata da ke cikin ƙasar Amurka. Charlie Kirk fitacce kuma mai rajin ƙin jinin halayyar neman jinsi wanda babbar ƙungiyar LGBTQ ta ƙasar Amurka da ƙasashen nahiyar Turai ke gudanarwa. Charlie Kirk fitaccen mai ƙin jinin halayyar canjin jinsi. Charlie Kirk wanda ya fice tare da ƙaurin suna a gurin tallafawa ɗalibai, wanda ya kasance babban masoyi ga ɗalibai. An harbe Charlie Kirk har lahira a lokacin da yake gudanar da takardar wani taro a gaban ɗaruruwan ɗalibai na makarantar wata university a ƙasar Amurka, wanda kisan Charlie Kirk ƙasar Amurka ta ayyana abin a matsayin wani babban abin alhini tare da rushewar wani wanda ya kasance jagoran 'yanci a ƙasar Amurka. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya ba da umarnin sassauta tutocin ƙasar Amurka a manya-manyan ofisoshi da guraren ayyukan gwamnati tun daga ranar da abin ya faru ran Laraba har zuwa ranar Lahadi, a matsayin wani nuna jin ƙai da kuma alhini ga iyalai da kuma familin wanda ya rasu. Ƙungiyar binciken sirri ta Mossad ta ƙasar Isra'ila ta ayyana kisan Charlie Kirk a matsayin wani abu da yake dangantaka da addini, inda suka ayyana kiran zai iya kasancewa daga raji ko daga mabiya masu tsaurin ra'ayi wanda suka kasance musulmai. Hukumar tsaro ta FBI a ƙasar Amurka ta sanya lada na wasu maƙudan miliyoyin daloli ga duk wanda ya ba da bayanin da suka kai ga wanda ake zargi a kan kisan na Charlie Kirk. An kama mutum biyu a karon farko, sai daga baya an sake su ba tare da wani bincike ba, kasancewar rahoto ya tabbatar da wani ɗaukan hoton wanda aka ayyana cewa shi ne ake zargi da kisan Charlie Kirk. Sabbin bayanan da ke fitowa akan kisan na Charlie Kirk bayan an damƙe makashin. Tyler Robinson shine wanda ake zargi da kisan makashin bayan samun tallafin zunzurutun kuɗin karatu daga university da aka aiwatar da kisan a ciki na dala 13,500. Bisa ga binciken takardun masu shigar da ƙara, an gano wasu ƙarin harsashai a gurin da abin ya faru, inda akan harsashen aka gano cewa Tyler Robinson ya rubuta waɗansu kalamai. Kalaman sun haɗa da wata fitacciyar waƙa waɗanda ake adawa da mulkin kama karya ta 'yan ƙasar Italiya, wato "Oh Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao." An ga wannan samfurin waƙa a rubuce a cikin wasu daga cikin harsashen da aka yi amfani gurin kisan Charlie Kirk. Masu shigar da ƙara sun ayyana wannan a matsayin hujja na cewa an jima da tsara harin, ma'ana an jima da tsara shi yunƙurin kisan, kuma kisan ya kasance wani yunƙuri ne na siyasa. Charlie Kirk, wanda ya kasance guda cikin masu kafa Turning Point, ya kasance babban fitaccen matashi ɗan siyasa a ƙasar Amurka, wanda aka bayyana a matsayin ɗan kishin ƙasa, ya rasu jim kaɗan bayan harbin bindigar. Rasuwar Charlie Kirk ta samu halartar jana'iza daga manya-manyan fitattun 'yan siyasa, ciki har da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Sai dai daga baya an ayyana kama makashin biyo bayan wani ɗan uwansa ya danƙa shi ga hukumomi. Hukumomi a ƙasar Amurka har ka wannan lokaci ba su bayyana dalilin kisan ba, sai dai masu bincike na duba tarihin rayuwar Robinson a cikin waɗansu rubuce-rubucensa.